أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Asabar 28 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 30 ga watan 11 miladiya ta 2024. Majalisarmu na karatun littafin Muktasar Shifa bi ta'arifi Ukul Mustafa, muna fasali na 10 inda malai ce faslun fi ma azharahu Allah ta'ala fi kitabihi, fasalin da yake karantar da al-qadiyat, fasalin da yake karantar da mu abin da Allah madaukin sarki ya nuna mana ƙara a cikin littafinsa Al-Aziz, min karamatihi, na daga karamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min karamati alaihi, na karamci da Allah madaukin sarki wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa makanatihi indahu, kuma da darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah, wa ma khassahu bihi min zalika, da kuma abin da Allah madaukin sarki yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi shi kadai, siwa man ta zama fi ma zakarna qabl, malaka sha sabanin abin da muka ambata a baya. Kinan kamar fasalin da muka kare, malam zai yi ƙari ne akan wannan fasalin. Mun yi karatu har mun zo inda malam yake cewa wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa wa anzalna ilayka dhikra. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, haƙiƙa tabbas mun saukan maka da ambato. Anan Allah yana nufin ambato shine Alqur'ani mai girma. Da yin da yasa maka saukan maka da wannan Qur'ani shine tubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai bayani ga mutane filla filla, daki daki, abin da aka saukan musu na ayoyin Alqur'ani mai girma wadda suka ƙunshi labarukan mutanen farko da kuma da za su zo bayan mu, da kuma wadda za su zo bayan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma hukunce-hukuncen da yake cikin Alƙur'ani mai girma na yi bari da kuma yi na bari, da kuma abin da yake ciki na shari'o'in Allah maɗaukin sarki. Dukka wannan Allah sarki ya sauka da shi Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce na yi haka ne la wala allahum yatafakkarun. Allah ya ce ko idan an yi haka ɗin wala Allah sa zan masu tuntuntuni. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa wa laqad atainaka sab'a min al-mathani. Allah ya ce haƙiƙa mun baka ya ma'aikin Allah ayoyi guda bakwai da ake yawan nanatawa, wal Qur'an al-azim, sannan kuma mun baka Alqur'ani mai girma. Nan Allah madaukin sarki ya faɗa abubuwa ne guda biyu. Ya ce an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyi bakwai da ake yawan nanata su da kuma Alƙur'ani mai girma. Wayannan ayoyi guda bakwai din suna cikin Alƙur'ani mai girma. In ana maganar Suratul Fatiha, kamar da jumhurin malaman tafsiri suka faɗa, in ana maganar Suratul Fatiha ne, to tana cikin Alƙur'ani mai girma. To me yasa aka ce mun baka ayoyi guda bakwai da kuma Alƙur'ani mai girma? Wannan shi da ake cewa zikrul khas ba'da al'am. Bayan an ambaci wani abu keɓantacce, kuma sai a kawo abu gamamme a sake ambatan shi wanda wannan ɗin yana ciki, saboda an nuna maka darajar wannan abin da aka keɓe. Ko da ayoyi bakwai ɗin na cikin Alƙur'anin, amma a nun
Su suna obstructing karatu. Suna canja wani waje mana.
Ayoyi guda bakwai ɗin suna cikin Alƙur'ani mai girma, amma kuma Allah sai ya keɓance su, ya ambace su daban don ya nuna maka darajarsu da martabarsu da matsayinsu da kuma ƙimarsu a wajen Allah. Ƙila, Malam ya ce as-sab'ul mathani, wayannan guda bakwai da ake yawan nanatawan su ne as-suwar diwal awwal, su ne surori guda bakwai na farko na Alƙur'ani mai girma: Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Tauba. Wayannan guda bakwai ɗin su ne page 47. Da haka wayannan guda bakwai ɗin su ne dogaye da ake yawan nanata su. Wal Qur'an al-azim, wasu malamai suka ce Alƙur'ani mai girma kuma ummul Qur'ani ita ce Fatiha. An ce mata jagoran Alƙur'ani saboda duk abin da ka sani a cikin Qur'ani, suratul Fatiha ta kunshe shi. Kenan ana nufin sab'ul mathani, wayannan surori dogaye guda uku na farkon Qur'ani. Wal Qur'an al-azim, an baka Alƙur'ani mai girma, ana nufin suratul Fatiha. Kenan a nan kama abu guda biyu Allah ya faɗa, kama an ɗauko ne daga suratul Fatiha aka haɗa kuma da ayoyi da surori guda bakwai da suke bayan suratul Fatiha, kuma su kuɗi Allah yake magana a nan. Wannan shine fassara farko da malamai suka yi. Waƙila, wasu malamai suka ce as-sab'ul mathani, wannan guda bakwan da ake nanata su sosai, ummul Qur'an ita ce suratul Fatiha. Wal Qur'an azim da Allah ya ce kuma na baka Alqur'ani mai girma, sa'iruhu shine sauran gaba ɗayan Qur'anin da ba suratul Fatiha ba. Yaka ce in ka cire suratul Fatiha, to dukkan kuma daga Bakara har zuwa suratul Nas gaba ɗaya suna suratul Qur'an azim. Kina kamar Ubangiji na so ya ce, ya Muhammad, mun baka suratul Fatiha da kuma sauran. Shi ne fassara ta biyu. Wakila as-sab'ul mathani, wasu kuma suka ce a guda bakwai da ake wannan nanatawa, ma fil Qur'ani min amrin wa nahyin wa bushra wa inzari, shine abin da yake cikin Alqur'ani mai girma na yi. Ubangiji ya ba da umarni daban-daban a cikin Alqur'ani. Akwai umarni akan yin sallah, akwai umarni akan yin azumi, akwai umarni akan yin aikin hajji, akwai umarni akan furta kalmar shahada, akwai umarni akan zumunci, akwai umarni akan abin da rashin kisa, akwai umarni duk wayannan al'amur umarnin da Ubangiji ya bayar na kayi da kuma hani na karkai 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 ɗin nan, wa bushra da kuma bishara da Allah madaukin sarki yayi, wa inzari da jan kunne da gari da Allah yayi, wa darbi mathalin da buga misalai da Allah yayi, wa idari ni'amin da kuma ƙididdigo ni'imomi da Allah ya mana. Wayannan su ake cewa sab'ul mathani, bakwai da ake yawan nanata su. Zai yi wahala ka samu sura sukutun ka karanta ta baka ji inda Allah ya ce a yi ko kar a yi ba, a bari ko kar a bari, yana matuƙar wahala. To da haka kamar wa'annan ababan su ne sab'ul masani, ababai bakwai da ake yawan nanatawa. Wa atainaka naba'ul qur'anil azim, Allah ya ce kuma sannan ya Muhammad, mun baka labarin Alqur'ani mai girma. Wannan shine fassara da wasu malamai su ma suka yi. Wakila, wasu suka ce as-sab'ul mathani al-Qur'an azim shine ummul qur'ani mathani. Sumiyat ummul qur'ani masani, an kira suratul Fatiha da sunan mathaniya wadda ake yawan maimaitawa, li'annaha tuthanna fi kulli rak'atin, saboda ana yawan maimaita ta a cikin kowace raka'a a sallah. Babu sallar da za ta yi mutum bai karanta ummul Qur'an ba. Yasa zala ce la salata liman lam yaqra bi ummul Qur'an, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta jagoran Alqur'ani ba, suratul Fatiha. Babu sallah ga dukkan mutumin da bai karanta uwar Qur'ani ba, ita ce suratul Fatiha. Wannan an kira ta almathani, ana yawan nana ta saboda a kowace raka'a za ka yi a sallar nafila ko farilla sai ka maimaita ta. Waƙila, wasu suka ce Balillahu ta'ala istasnaha li Muhammadin. Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani, haƙiƙa mun baka guda bakwai. Al-mathani a nan sai suka ce ba wai ana nufin yawan maimaitawa bai, a'a, kenan istisna'iyya, an baka wasu ayoyi guda bakwai da aka keɓance su gare kai kaɗai ya Muhammad. Shine ma'ana da masaniya, mun baka ayoyi guda bakwai da kai kaɗai muka keɓanta da shi, wadda kara halahu, kuma Allah ya tanadar maka ne duna sa'ilil anbiya, banda sauran annabawan da suka zo gabaninka. Duk annaba da suka zo gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ga annabi Isa, ba a ba wa kowa suratul Fatiha ba. Daga kenan an keɓance ta ne kaɗai ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa Allah ya ce wa laqad atinaka sab'an min al-mathani, haƙiƙa min baka wasu ayoyi daga cikin su guda bakwai wadda muka keɓance ka kai kaɗai da su ba sauran ba. Wal qur'an al-azim, kuma baka alqur'ani mai girma ma gaba ɗayan shi. Wannan kyauta ce gare ka ya Muhammad, ba a ba wani gabanin ka ba. Wasu mil qur'an al-mathaniya, an sanya wa alqur'ani suna mathaniya lian la qasasa tusna fihi. Wasu suka ce saboda labarurruka da ke ciki, issosi da ke cikin qur'ani ana maimaita su. Annabi Adam mun yi karatu a baya, sunan shi ya mai alqur'ani su adadi kaza na faɗa. Annabi Ibrahim su adadi kaza, Annabi Musa adadi kaza, Annabi Yusuf su adadi kaza, Annabi Isa adadi kaza, Annabi Nuhu adadi kaza. Wannan maimaituwar da labarin annabawa da issosi ke yi a cikin Qur'ani, to shine abin da Allah yake nufi da walaqad atinaka sab'an min al-mathani, hakika mun baka guda bakwai daga cikin su ana yawan maimaita su. Kenan an baka Qur'ani, an baka wasu issoshi, a cikin wannan issoshin akwai guda bakwai wanda mun fi maimaita maka su. Mun gane karatun? A cikin Qur'ani akwai issoshi guda bakwai wanda mun fi nanata maka su akan sauran issoshi. To shine wannan guda bakwai ɗin da ake yawan nanata su. Bayan su wal Qur'an al-azim, banda su kuma mun baka alqur'ani mai girma wanda bayan kissoshin ma kuma akwai abubuwa da ke ciki wanda Qur'ani ya kunsa. Wa qala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce haƙiƙa ban aiko ka ba ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam face zuwa ga dukkan mutane. Aikinka shine ka zama mai bishara ga dukkan wanda ya bi Allah da irin sakamako da Allah zai bashi, da gidan aljanna da Ubangiji zai bashi, da rahama da Ubangiji zai masa, da jin kai da Ubangiji zai masa. A gefe guda kuma wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi ga dukkan wanda ya bin Allah, tufa akwai tarin da Ubangiji ya masa. Wannan shine tsarin Allah. Allah ya turo annabawa ne su ba mutane gargaɗi game da azabar Allah ga dukkan wanda ya ƙi bin Allah, su wa mutane kuma albishir ga dukkan wanda ya bi Allah irin kyakkyawan tani da Ubangiji ya musu. Annabawa ba su zo su dinga koya mutane da rahamar Allah ba, ba su zo kuma su buɗe mutane ƙofar cewa kowa ma ya abin da zai samu rahamar Allah ba. A'a, sun zo ne su karantar da mu tsaka-tsaki, mutum ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai takantsan da Allah, a gefe guda kuma ke tsammanin rahamar Allah. Bisa Allah ya ce ne bi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah ya ce ya Muhammad, ka sanar da bayina cewa lalle ni fa mai gafara ne, mai jin kai ne a gefe guda, amma kuma tabbas azaba ta ita ce azaba mai raɗaɗin gaske ga dukkan wanda ya ƙi bina, dukkan wanda ya saba ne. Haka Ubangiji sai ka labarin aljanna yana gama sai ka labarin wuta, sai ka labarin wuta yana gama sai ka labarin aljanna. Wannan shi ne tsarin Allah saboda mutane su rayu bai da khawfi war raja, su rayu tsakanin suna jin tsoron Allah dan kare azabtar da su, kuma suna kwaɗayin rahamar Allah saboda ya gaya musu yana da rahamar. Wa qala ta'ala, Allah ya ce kul, shi ne ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Dan Abbas yake cewa da kaji Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, Allah zai ba da doka ne ta shafi musulmai ne kaɗai. Ko ku yi ko ku bari ko a gaya muku wani abu na tsarin ibada, wannan bata shafi gama mutane ba. Amma idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Ya ku dukkan mutane, wannan ta shafi musulmi, ta shafi kafiri. Shi yasa Allah ya ce a nan ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ya ku dukkan mutane da musulmanku da ma wadda ba su musulunta ba, ku san da cewa lalle ni fa Muhammad rasulullahi ilaikum, dan aiken Allah ne zuwa gare ku. Sai ba Allah ya faɗi kalmar rasul saboda su gane cewa shi ba Allah ba ne, kuma bai taɓa cewa shi Allah ba ne, kuma ba zai taɓa cewa shi Allah ba ne, dan aiken Allah ne shi. Sannan zuwa gare ku jami'an, sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce ka gaya musu amma gaba ɗayan mutane, gaba ɗayan mutane, da balarabansu da ba'ajamansu da baƙin fata da baturi da ma koma waye, annabi sallallahu alaihi wasallam dan aikin Allah ne zuwa gare mu. Da haka wani ya zo ya ce ai annabi an turo shi ga mutanen garin Makka ne, wannan wauta yake, dan Allah ya ce jami'an, dukkan mutane aiko ni zuwa gare ku. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, sai lamirin ya kuma baya, wannan Allah da ya aiko ni, to shi Allah shine mai cikakken mulkin sammai gaba ɗayansu da ƙasai gaba ɗayansu, daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, gaba ɗayansu mulkin su na hannun Allah. Ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, gaba ɗaya mulkin su na hannun Allah. Abin da ke cikinsu gaba ɗaya na Allah ne, abin da ke wajensu gaba ɗaya na Allah ne, kuma gaba ɗayansu mulki na Allah, kuma gaba ɗayansu bayi ne na Allah. In kullu man fis samawati wa man fil ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa'addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce babu wani halitta da ke cikin sammai da kasai face gaba ɗayansu bayan Allah ne. Kuma Allah madaukakin sarki ya lissafa su, ya ƙiddige su, ya san su. Kuma dukkan su Allah ya ce za su zo mishi ranar tashin kiyama ɗaiɗaiku. Kowa da kake gani Allah ya san sa. Mutane adadin su Allah ya sani, aljanu adadin su Allah ya sani, dabbobi adadin su Allah ya sani, tsuntsaye adadin su Allah ya sani, da species ɗinsu da adadin kowane species Allah ya sani. Tururuwaye Allah ya san adadin su, cinnaku Allah ya san adadin su, giwaye Allah ya san adadin su. Duk wani abu da ka sani a ban kasa in dai yana raye Allah ya san da shi. Wanda ya ma mutu ma to Allah ya san da shi, amma ya mutu ma. Allah ya san da shi, a ya mutu ma Allah ya san da shi. Abin da zai tabbatar maka wannan shine in ka koma suratul baqara, Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ce ka mutu ne shekara 100, a ya mutu ma Allah ya san da shi, kuma Allah ya san adadin shekarun da yi. Mutuwar mutum bai sa Allah ya manta da shi, Allah ya san da shi. Shi yasa malamai suke cewa babu wani abin da zai faru a yadda Ubangiji ya kaddara ya faru face Ubangi yana da ilimin yadda zai sake ribasin din shi ya dawo yadda kuma yake so. Mutumin da yanzu a daji ya tsautsayi ya kai shi daji, sai suka yi kicibis da zaki, suka yi iya kokowarsu da zaki, zakin ya fi ƙarfinsa, ya samu ya kashe shi, ya ci iya abin da zai ci ya tafi. Kura ta zo ta ci abin da za ta tafi, kyarke sai ci abin da za ta tafi, hankakai suka caccaki abin da za su cika suka tafi, shaho ya zo ya ci abin da zai ci ya tafi, kuliya ta daji ta ci abin da za ta ci, ɓeran jeji ya zo ci. Dukkan wannan dabbobin da suka ci naman mutumin, ka iya samun dabbobi ba cak su ci namansa. Da haka akwai wani part ɗinsa a cikin wannan dabbar, wani part a cikin wancan dabbar, wani part a cikin wancan tsuntsun, wani part a cikin wancan tsuntsun. Amma idan Ubangiji ya so tayar da shi, bayan dabbobin sun ma mutu, wani zakin ya mutu a Brazil, wani zakin ya shigo Afirka ya mutu, wani tsuntsun ya je ya mutu a Asia, wani ya je ya mutu a India. Idan lokacin ta da bayi yayi, Allah maɗaukin sarki zai tattaro naman daga duk inda tsuntsayen nan suka mutu suka zama mushe, bayan ma naman ya narke ya zama ma tsiro a jikin naman su dabbobin, Allah zai yi ribasin naman ya koma naman mutum.
Allah ya ɗauko nan a duk sassa ya tada shi. Mana suka ce shi nan ne kabarinsa, kuma nan Allah ya tada shi. Babu abin da ya gagara Allah. Allah yana Annabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta, qala aw lam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Allah madaukin sarki Annabi Ibrahim yadda zai tattara halittu, ko da kai pieces, ko da ka zama babu kai, wuta ta kona ka kurmus, tokar kama an nema an rasa ba a samu ba, Allah madaukin sarki zai tada ka. Rantsuwa Allah ya za'ama alladhina kafaru alladhi yub'asu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah rantsuwa ya ce wallahi tallahi sai na tada ku. Ba zai ga Allah ba. An gane? Halittun sammai da kasai ba su kara Allah ba, sai kai wani a tada ka. Halittar farko ma da khalqus samawati akbar min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun. Allah ya ce halittar sammai da kasai bai fi girma akan halittar dan adam ba. Kuma Allah ya halicce ka a karan farko, halittar ka a karan farko ya bashi wahala, sai dan kawai ƙara ɗaya ka rayu. Ai renewal bai da wahala akan sabon gini. Ai Allah ya gina ka a babu kai ma, ballantana yanzu amma akwai wasu, akwai ma wani ma pieces ɗinka ma a sake rebuilding ɗinka, ai babu da kai sauƙi a wajen Allah. To sai a nan Allah yake cewa lahu mulku samawati, Allah shi ke da cikakken mulkin samai, wal ard, Allah shi ke da cikakken mulkin ƙasai. Da haka shi ke juya ta yadda ya ga dama, shi ke yin abinsa yadda ya so, ba wanda kuma ya sai tambaye shi ya haka ya faru. Babu ruwansa, wannan tsarinsa ne. Kuma idan ya so abu ba wanda ya sai tamfare, yadda ya tsara abin zai faru kuma haka zai faru. Wani bai isa ya tsara ya, wani bai isa ya canza ba. Wani abu da in ba Allah ba, in ba Allah ba, ba wanda ya isa, kuma ba wanda ya isa canza Allah. Yanzu a 2030, nan da shekara nawa? 6. Ramadana biyu za mu yi a shekara ɗaya. A shekarar Bature a 2030 Ramadana biyu za a yi. Ka lissafa tafi Ramadana da muke yi. Za mu yi Ramadana within 12 months, za mu yi Ramadana, za mu ƙare Ramadana kafin kalanda ta ƙare. Within 12 months Ramadana biyu za a yi. He 2030, ka lissafa. Yanzu waye sai ya ce a to ai a duba kuma, amma ai wata 12, to ai adjust a yaya jallaba ai yaya za a adjust? Shi yasa lahu mulku samawati wal ard, shi yake da mulki yadda yake juya abubuwansa yadda ya ga dama. Yuqallibu al-layla 'ala an-nahar wa yuqallibu an-nahara 'ala al-layl. Shi yake juya dare akan yini, ya juya yini akan dare yadda ya ga dama. Kuma ba wanda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba wanda ya sai tambaye shi Allah a tsaya a duba lamarin nan, a kalli abin sosai sosai. Haka ya ga dama kuma haka abin zai faru. To shi Allah yake cewa la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Babu wani abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi Allah. Yuhyi, shi yake rayawa, wa yumit, shi yake kashewa. Anan rayuwa da mutuwa tana da fassara biyu a wajen malamai. Ko dai ka ce shi yake mai da wani ya zama arne ya kashe shi, shi yake mai da wani ya zama musulmi ya raya shi, ko kuma shi yake kashewa kisa ta zahiri, shi yake rayawa rayuwa ta zahiri. Wannan shi yake yi. Annabi Ibrahim ya taɓa ƙalubalanta Maruzu. Annabi Ibrahim da ya zo yi masa tallan annabta, daga cikin ƙalubalen Annabi Ibrahim ya wani Maruzu sai ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Ubangiji na shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Ƙala ana uhyi wa umit. Shi ne Maruzu ya ce to ai ni ma ina kashe ina rayawa. Annabi Ibrahim ya ce to kaga, sai ya kira mutane guda biyu. Malaman tafsiri suka ce sai kashe ɗaya, sai ya baɗe ci kaga na raya wannan, na kashe wannan. Sai to shikenan, ai idan ka san wata baka san wata ba. Fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, rana Allah yana kawo ta daga mahudarta, fati biha min al-maghribi. To tunda kai ma kana ya kashewa ka raya, ka kawo ta inda rana ke faɗuwa. Sai ci al'amarin rana din fa buhitan da kafar. Allah ya ce wanda suka kafirce suka ji kunya wa was. Kuma ai shi abin da ba kashe raya ba ne. Irin kashe wadda Ubangiji raya da Ubangiji yake ba irin shi ba ai. Allah ya sa mun gane. Ubangiji babu ruwansa, in ya ga dama yanzu Duk wanda suke cikin kabarurruka, wallahi Ubangiji duk zai tada su. Da wata halittar da mutum ce ta rayu shekara kamar miliyan 15, miliyan biliyan 1 a baya ta wuce, baka taba tunanin dan adam zai iya zama a wannan surar ba. Idan Ubangiji ga dama sai ta da maka ita ka ganta. Yi tunani akan history of dinosaur. Ka karanta history of dinosaur. In mutum yanzu kwakwalwarsa ta zama gajeriya, in aka gaya mace an taɓa yin wata halitta mai irin wannan girman da irin wannan tsawon da irin wannan faɗin da irin wannan kan, sai a gani kamar to ta yaya kaka zai yi. Mutanen daɗin haka suke. Annabi yake ce mana Allah sarki halicci annabi Adam tsawon zira'i 60 ne, tsawon pole guda biyu. Mazala ya ce haka al'umma ba za ta gushe ba, za ta dinga raguwa, ta dinga raguwa, ta dinga raguwa, ta dinga raguwa. To haka Allah kuma ya so ya gani, ba wanda ya sai tamfari. Hakan nan kuna ƙara yin ƙasa, kuna kusantan ƙasa ne. Inda zaka tada wani mai shekara 200 da ya wuce, in ya zo yanzu yana ganin mu duk wadodi ne. Allah duk wadodi zai ga mu. Eh, wadodi zai ga mu. Saboda a lokacin su irin mutumin da ake ganin shi dogo da kowa tsayi, a lokacin a cikin shi wannan ɗin wada ne, shekara 200, 300. Ibn Abdul Barr ya ce auren annabi da ake cewa da Aisha shekara 7, annabi ya ce tana shekara 9. Yanzu ya shekara 9 yanzu za ta zama aure? Shekara ta primary 3 girl ce ba. Yan primary 3 za ta yi zaman aure? Kai ba maganar dafa shayi da shinkafa da wake ba wannan muke magana ba. Muna magana akan zaman aure, a yi mu'amalar aure ta zai yiwu? To a wancan lokacin Aisha tana yar shekara 9 tara, annabi ta da ita. Kuma haka ta zauna babu wani korafi. Shekara 9 su Ibn Abdul ya ce ba irin shekara 9 mu na zamani sai Abdul ba ne. Ya ce daren su ba irin nawa ba ne. Daren su manzo Allah zaka samu a dare ɗan annabi ke karatu izu 11 a raka'a ɗaya. Kuma aka yi raka'a 11. Sosai ma kuwa. Ka gane?
Na'am.
To shi sa Allah madaukin sarki yake yin abun sa yadda yake so. Fa'alul lima
Yurid.
a cikin tsatso kaga ya mai da wani ya zama musulmi, ya mai da wani ya zama arni. Yanzu kaga in ba Allah ne yake raya wani ɓangare ya kashe wani ɓangare ba, ba za ka taɓa tunanin a ce matar annabi za ta huta ba. Allah ya ce daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa kanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhulan nara ma'a dakhilin. Matan mutumin da dan Allah na maka shi yake raya mutum ya kashe wani ababin imani, sai Allah ya ce wa daraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin. Ba za ka taba tunanin matar mutum irin fir'auna ba taba arni irin shi a duniya ba kuma ta musulunta. A gidan mace ce tashi, ita kuma sai ta rayu. Wanda kuma suka rayu a gidan rayu kuma sai Allah ya kashe su. Dan annabi Nuhu ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, qala sa'awi ila jabalin ya'simu min ma shi suratu Hud ba, qala la asimu min amri llahi illa man rahim. Baban shi annabi ne, amma shi na ina wuta. Annabi Ibrahim annabin Allah ulul azmi, amma baban shi wa idh qala Ibrahim li abihi azara attakhidhu asnaman aliha inni araka wa qawmaka fi dalalin mubin, shi suratul A'raf. Shi annabi Ibrahim yana aljanna, amma baban shi fa yana wuta. Kaga shi yasa Allah ya ce yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa, shi yake kashewa, ya raya wani da imani, ya kashe wanda kafirci. Babu ruwan Allah. A babin rayuwa shi ke tsaga muku shekaru, likulli ajalin kitab. Kowa ubangiji ya ga dama to yanzu sai kaga baba ya rayu ya haifo ɗa, ɗan shi kuma ya riga shi mutuwa. Ai a tunani irin naka sai ka ce ya kamata baba ya riga ɗa mutuwa, tunda ya riga shi zuwa duniya ya more ya ɗana. Babu ruwan Allah. Baban sai ya zo ya rayu ya haifo ɗa, ɗan kuma ya zo ya mutu ya ƙara barin baban. Na taɓa ganin wani rabon gado da aka gaya mu, mutumin ya rayu da mata uku da yara kusan 20 da wani abu, dukka yaran sai da suka ƙare, dukka yaran sai da suka mutu. Yanzu idan ba Allah ba, waye zai kama yayan mutum ya ta kashewa haka?
Na ga wani mutum, wani bawan Allah, ya ce min wallahi tallahi malam ban da dangi. Na ce ban gane bai ce eh. Sai na ce ikon Allah. Ya ce ka faɗa kan ka faɗa an faɗa, ni ba ɗan shege ba ne. Wallahi ce mun bai da kowa a duniya. Wannan a ce wai ɗan uwansa, ya ce na kusa nesa, wallahi bayi da dangi kwata-kwata, bayi da baba, bayi da mama, bayi da kaka, bayi da ƙanin baba, bayi da ƙanin mama, bayi da ɗan ƙanin baba, ɗan yayan baba, ɗan kawu, ɗan gwa. Shi wannan a ce ɗan jininsa da za a iya jingina shi ne, shi ce bayi da shi. Kuma ya ce min mata daban-daban ya auri mata guda uku, kowace ta mutu, yanzu ta huɗu zai yi. Kuma ya ce yaran da ya haifa galibin su duk sun mutu, ya ce ɗan shi ɗaya ya rage a duniya. Ni da shi ya bani wannan labari. Wa ya ga dama ya bin shi haka? Yanzu da Allah ya ga dama da shi za a kashe a bar wani ya zama abin misali, shi sai Allah ya bar shi ya zama abin misali, Allah ya kashe wasu. Ko mun gane? To shi sai Allah ya ce yuhyi wa yumitu fa aminu billah, ku yi cikakken gaskata Allah, ku yi cikakken imani da Allah wa rasulihi da kuma manzansa, ɗan aikensa, annabiyil ummi, annabin nan ba ummiyi. Wasu malamai suka ce nisbatan ila ummihi, an ci annabiyil ummi an jingina manzala ne zuwa ga mahaifiyarsa nabiyil ummi. Wannan magana ce mai rauni wajen malamai. Maganar da malamai jumhuri suka zaba annabiyil ummi shine la yaqra wa la yaktub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi bai iya rubutu ba, ya tashi bai iya karatu ba. Kuma wannan rashin iya rubutun da rashin iya karatun a wajen manzon Allah kamala ne. Inda annabi ya iya rubutu, inda annabi ya iya karatu, ya zo da wannan ƙur'anin cewa da ake asatirul awwali naktatabaha fahiya tumla alaihi bukratan wa ashiya. Ai labarurrukan mutanen farko ne ya rubuce, ake masa shifta, sai yake rubutawa safiya da maraice. In annabi ya iya rubutu, to za akwai ayat tambaya akan ilimin, akan Qur'ani ma. An gane? Amma da ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, ya zo kuma da abin da ya gagaru wanda suka iya rubutu, wanda suka iya karatu, shi ke nuna maka kenan wannan abin ba daga annabi ba ne, daga Allah ne. Ko da aka cika da batsewa ne zama manzo Allah bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Allazi yu'minu billah, Allah ya ce wanda wannan annabin shi sa ruwanci na cikin nan mukan bace ji. Allazi yu'minu billah, wanda shi annabin yana mai cikakken imani da Allah, wa kalimatihi, da kuma kalmomin Allah. Wattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi annabin, ku bi shi, la'allakum tahtadun. Allah ya ce wa la'allakum kun bi shi za ku samu shiriya. Fa hadi min khasa'isi aka raka da wannan. Fa hadi.